Na zo ne in mai da martani, in mai da raddi, in kuma kare gwamnati na mai ci, gwamnatin Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Ƙauran Bauchi, ƙauren daular Usmaniya, shalelan mutanen Bauchi, wanda ba a taɓa shi mu ji daɗi a ranmu.
Wani irin yaƙushi aka yi ne da ba za ki haƙuri ba ciki har sai kin fito cikin wannan dare?
Ai tun da kai ɗan jarida ka ganni a fujajen, riga daban, gyale daban, ɗan kwali daban, to ka san an taɓa gwamna na ne direct, ba wani maganan kwana-kwana. An taɓa min mutuncin gwamnati na, abin alfahari na, abin ƙauna na, abin ƙaunar mutanen jihar Bauchi, shugaban ayyukan jihar Bauchi.
Menene ya yi zafi haka? Wani irin kuma taɓi aka yi haka?
Na ji wata mata ne wanda wannan gwamnatin ta sa mata riga, ta sa mata wando, ta sa mata hijabi, ta ba ta gida da mota, ta yi mata sutura, ta yi mata dukkanin rufin asiri, wai ta fito tana challenging ɗin wannan gwamnatin. Ni na zata idan aka ambaci gwamnatin Ƙauran Bauchi, abinda kawai ya kamata in ji ta furta a bakinta ta ce radiyallahu anhu. In aka ce Ƙauran Bauchi, ya kamata ta ce radiyallahu anhu ne kawai.
Menene, wani irin girma ne, wani irin riga ne aka yi ma wannan baiwa da kika ce ya kamata daga an ambaci gwamnati kawai ta ce radiyallahu anhu?
Ta riƙe mukamai kala-kala a gwamnatin nan. Ta yi kwamishina, ta ƙara kwamishina, ta ƙara, ta yi kwamishina, sannan ta riƙe local government, ta riƙe gurare daban-daban a gwamnatin nan. To wanda wannan shi ya sa dalili na na ce maka idan aka ambaci Ƙauran Bauchi, kawai abin da ya kamata ta ce masa radiyallahu anhu.
A taƙaice, kamar mai kallo da sauraro zai ce fa kin bar shi a duhu. Shi tuhuman bai da kalmomi ne da aka yi a kansa?
Yana da kalmomi. Tuhuman shine abubuwa ne masu zafi wanda ba mu tsammani haka daga gare ta ba. Kuma wallahi mu ta ba mu mamaki, saboda ko ba komi mu mun ɗauke ta uwa, kuma ita ɗin uwa ce, amma ba daidai ba ne ki fito duniya kina cewa gwamnatin da ba a baka muƙami sai an yi lalata da kai. So ni ina tambayanta ne da ta fito ta ba mu amsa, duk kujerun da aka bata nan guda ɗaya, biyu, uku, huɗun nan duk ba a bata ba ne sai da aka yi lalata da ita, sai da aka yi fasikanci da ita? Haka take nufi kenan, ko kuma menene? Ta bar mu a duhu, ko kuma tana nufin shin mu sauran matan da muke cikin gwamnati dukkanmu ba a ba mu kujera ba, ba a ba mu mukami ba, sai an yi fasikanci da mu? Mu ta bar mu a duhu, ta fito ta warware mana. Kuma mu mun san wannan gwamnati gwamnati ne mai kula da mutuncin mata, mai kula da darajar mata. Shi ya sa ma uwar gidan gwamnan jihar Bauchi, sarauniyar Bauchi ta farko, take da wani shashi na musamman na tara mutuncin mata a ko'ina take a faɗin jihar Bauchi. Mu ba mu taɓa ganin wannan abun ba. Ban san ma ana neman fasikanci ma da mata a gwamnatin nan ba, saboda dai na ɗaya mu yara ne da jini a jikinmu, har yanzu ban ɗara ma 30 da wani abu ba. Bata fi ni kyan gani ba, bata fi ni tsari ba, bata fi ni komi ba, bata fi ni yaranta ba. So ban ga wanda ya neme ni ba, ballantana ita tsohuwar guzuma. Ban ga wanda ya neme ta a cikin gwamnatin nan ba. Alfarma ne kawai aka mata sakamakon fitowa da ta yi, ta yi wahalan mai girma gwamna. Shi kuma daga cikin halaccinsa na duk wanda ya masa sai ya saka mishi, shi yasa ya saka masa, ya saka mata da wayannan mukamai, ba wani abu ba ne ba kawai. Kuma da take maganan ita 'yar Bauchi Local Government ne, ni nan Fati Bata, kowa ya san ni haifaffiyar 'yar Bauchi Local Government ne. Da take magana siyasa gadansa suka yi, aka zalika ni ma na gaji siyasa, saboda duk Bauchi in kai ɗan siyasa ne ka san Garkuwan Kundin Durin. Ni ya ce a gurin Garkuwan Kundin Durin, don haka kuwa ita ta san na gaji siyasa. Da take maganan asali a Bauchi Local Government, ni nan Fati Bata bata fi ni asali ba a Bauchi Local Government, saboda bayan wannan gidan sun ƙwaya ɗaya Da take gadara da shi a faɗin Bauchi Local Government, take tutiya da Bauchi Local Government. Ta fito ta gaya mana gidan wan wannan mai gidan, gidan ƙanin wannan mai gidan. Amma ni Fati Bata, idan ta tsaida ni, aka tsaida ni, dan faɗa mata zuriyan uwana, zuriyan ubana a Bauchi Local Government. Gaba da baya ni yar Bauchi Local Government ne, ciki da wajen gari kuwa, wanda in cikin gari ne dan ci slot ɗin uwata, saboda uwata yar gidan yar Yakubu Wanka ne. Kaga kuwa ina da slot ɗin yar anguwan Yakubu Wanka ne, kaga kuwa na ci slot ɗin cikin gari. Idan aka juya wajen gari, ubana haifaffen ɗan Kundin Durin ne, kaga kuwa na ci slot ɗin wajen gari. Don haka bata fi mu asali ba, kuma muna ganin mutuncinta, muna mutunta ta saboda mun yi siyasa tare da ita, an zauna lafiya. Amma kar ta sake ta ce za ta taɓa mana mutuncin shalelan gwamna. Wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba. Ta ja girmanta, ta ja mutuncinta, ita uwa ne. Ba mu manta alherin da ta mana a baya ba, amma idan mutuncin gwamna ya zo, mukan sa shuni a idanunmu, mu saka baƙin gilashi, mu manta da kowane ne.
Anti Fati, ba a ji fa ta kama sunan koda mutum ɗaya ba.
Ni ma ka ji na kama sunan koda mutum ɗaya ne? Maganganun da ta faɗa na ba ta ansa, amma ban kama sunanta ba. Ai tun da muka fara hiran nan da kai ɗan jarida, ban kama sunan koda mutum ɗaya ba. Cewa na ta zagi gwamnati na, kar ta ƙara zagin gwamnati na, don akan gwamnati na, wallahi wallahi, ko mace ko namiji, na shirya ma duk abin da take jin za ta iya, na shirya sama da haka. Mu ba mu hana ta je ta nemi takara a ko'ina ba. Tsakanin gwamna na da duk sauran 'yan takarkaru a kowane jam'iyya akwai mutuntawa tsakaninsu, akwai kyakkyawan fahimta tsakaninsu. Abu ɗaya da ya raba mu shine siyasa da jam'iyya, kuma shine filin a fito a buga, mai rabo ka ɗauka, kuma mai girma gwamna shi zai ɗauka da yardan Allah.
Me yayi zafi da kuke ganin kamar kalaman nan nata kai tsaye da ku ake kuma cin mutunci ne gare ku?
Abin da ya sa muka fito mu mayan mata da raddi kuma muka ɗauki da mu take yi, saboda ta ce wannan gwamnatin da sai an yi fasikanci da kai ake baka mukami. To direct ta yi da mu da kuma kowace mace da take cikin wannan gwamnatin. Kuma ina cikin wannan gwamnatin dumu-dumu, ina cikin wannan gwamnatin. Shi yasa na ji a raina har da ni ta taɓa mutunci na a matsayina na 'ya mace, a matsayina na uwa ni ma, saboda na haifu na bar baya, ba zan so abin da zai taɓa mutuncin 'ya'yana ba. Yawa mu siyasa muke yi, mun ɗauki siyasa sana'a, mun ɗauki abin da muke samu a siyasa halak. Shi yasa Allah yake sa mana albarka a cikinta, ba ma taɓa haɗa shi da haram, saboda gumunmu ne, wahala muke sha muke siyasan nan. Don haka ku kaga abin da muka samu sunansa halak.
Ana kallon wannan kalamai a matsayin yarfe na siyasa kenan.
Yarfe take so ta mana na siyasa a daidai gaban da an fara ɗaukan miƙati na siyasa. Mai girma gwamna yanzu abin da ya sa a gabansa shine ya ƙarasa ayyukan alkhairi da ya ɗauko yake yi ma jihar Bauchi, wanda har mu muka ce masa ma, "Excellency, ka bar shi haka, mai gadonka ya ƙarasa." Ya ce ba zai bari ba har sai magajinsa ya zo ya zauna, kawai ba da kuɗi wa mutane da yi, sai ya gama ayyukansa. To ana wannan gaban, ana gaban kawo sabon gwamna, ita kuma tana gaban mana yarfe ma gwamnatinmu. Kaga ba za mu ɗauka ba.
A ƙarshe, wani kira kike da shi ga ganin an sassauta kalamai a irin wannan layi, kada abin ya faɗaɗa?
To a ƙarshe kiran da nake da shi shine ina mai ja mata kunne, ina mai mata gargaɗi, ina mai mutunta ta a matsayinta na uwa. Muna ganin shekarunta kuma mun san ta riƙe mu da amana a baya. Amma duk soyayyen da ta mana a baya bai kai soyayyen da mai girma gwamna ya mana ba. Shi yasa ba za mu iya ganin an taɓa shi ba. Da ta gaggauta fitowa ta janye kalamanta, kiran da nake mata kenan, ta gaggauta fitowa ta janye kalamanta da ta yi, ko kuma ta ba da haƙuri wa mai girma gwamna. Amma in ba haka ba, idan ta ce da ta yi raddi, to mu ma fa muna jiranta, don idan ta shirya, mun shirya fiye da haka wallahi. Don akan mai girma gwamna mu mun shirya a tashe mu gaba ɗaya, in ya so na baya su ji daɗi. Mu mun shirya haka.
Mun ba da ranmu, mun ba da lokacinmu, mun ba da iyalanmu ma baki ɗaya akan mutuncin mai girma gwamna. Ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba. Gwamna ne ɗan gari mai kishin mutanen garinsa. Yawwa, shi yasa muke ƙaunansa. Kai, ina gaya maka ɗan jarida, ni inda da a nemi shawara na don ce takwas ya ƙara masa, ya kasa masa, a ƙara ƙara masa wani takwas ɗin.
Saboda girman
Saboda girman ayyukan da ya yi. Mamadi ka ture ko kai makaho ne, idan ka shafa ka gani, ka ga aikin da ya yi. To waye da mu samu wanda zai zo ya ci gaba da mana wannan aikin? Kuma alhamdulillahi, mai girma gwamna ya yi tunani mai zurfi, ya kawo mana magadansa. Kuma insha Allahu Dr. Yakubu Adamu PhD da shi da abokin aikinsa Mahmud Baba Maji, aiki baya ba su tsoro. Saboda shi Mahmud Baba Maji tun da ya riƙe Bauchi Local Government, ina gaya maka ya riƙe state. Saboda duk wanda ya riƙe Bauchi Local Government ba ƙaramin guri ba ne. Shi ma PhD tun da ya riƙe kwamishinan kuɗi, to riƙe kujeran gwamna ta fi bacci sauƙi a gurinsa. Za ku same su masu ladabi, masu biyayya, kuma masu haƙuri, kuma za su ci gaba da aiki kamar yadda mai girma gwamna ya ɗora. Kuma mutanen da mai girma gwamna yake tare da su, ina mai muku albishir, idan har ba su ƙara ba, to fa ba za su watsar da ko guda ɗaya ba.
Hajiya Fati, muna godiya da wannan ziyara, da fatan kuma Allah ya laɗafa cikin abin da duk yayi zafi.
Amin ya Allah.
Mun gode.
Yawwa.